أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك. عسى الله أن يكف بأس بعضهم مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. إن الله على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da dawowa a wannan masallaci na Gidan Zaki da ke wannan gari na Amarawa, ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela, jamu ta Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka ka yi mana buɗi cikin abin da muke karantawa, ka samu wani abin da yake daidai. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 2, miladiya ta Annabi Isa ga Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2026. Muna cikin sura mai albarka har yanzu, Suratul Nisa. Jiya mun kwana da karkare tafsirin aya ta 87. Yau kuma insha Allah za mu fara da aya ta 88, faɗin Allah: fama lakum fil
munafiqina فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah madaukakin sarki a wannan aya yana mamummunai musu wani aiki da suka yi na rigima wa juna saboda munafukai. Allah ya ce: famalakum fil munafiqina fi'atayn. Famalakum, me ya same ku ya ku sahabbai, fil munafiqina fi'atayn, kun dare kun zama jama'a biyu, kuna rigima wa juna, fil munafiqina, saboda ɗai munafukai. Kun manta ko suwa? Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ne ya mayar da su baya a cikin sawunsu mai tabo, bima kasabu, saboda abin da suke aikatawa na munafunci.
Aturiduna, ko kuna nuhin, an tahadu man adalla Allah, ku batar da waɗanda Allah, ko kuna nufin ku shiryar da waɗanda Allah ya nufin batar da su? Wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar, walan tajida lahu sabila, ba za ka taɓa sama masa hanyar shiriya. Malamai sun ambaci sanadiyar sauka wannan aya, suka ce lokacin da aka yi yaƙin Badar aka ƙare, Ƙuraishawa suka samu kariya ta ƙarfi, ko in ce ta soja da kuma tattalin arziki, saboda an fatattake su a ranar yaƙin Badar. Musulunci ya samu ƙarfafuwa bayan raunin da yake da shi. To abin ya takaita Ƙuraishawa, bai musu daɗi ba. Haka a lokacin da musulmanmu suka koma gida suna jin murna, suna ta murna, suna jin daɗi saboda nasarar da suka samu. Su ko kafirai na Ƙuraishi suna can suna alhini da takaici da kuma yadda za su dawo karo na biyu su ɗauki fansa. Haka malamai suka ce ba da hazimatu Quraishi, bayan Quraishawa ta kariya a yaƙin Badar, shine fi gazwati Badar, aradat Quraishu tha'ara, sai Quraishawa suka ce sai sun ɗauko fansa. Wasti'adati haibatiha, suka ce daraja da kwarjini da aka san su da ita sai sun dawo da ita, sai sun dawo da darajarsu, sai sun dawo da kwarjininsu. Fajahazat jaishan, a daidai wannan lokaci suka koma Makka suka yi tanadin sojoji, kiwamuhu, kwatankwacin wannan sojojin, na hawa 300 maqatili, wato na hawa 3000 maqatilin, mayaƙi 3000. Biqiyadati Abu Sufyan ibn Harb, Abu Sufyan dan Harb shi ke jagorancin wannan adadi na sojojin Qurayshawa masu kariyar ƙarya da ɗagutu. Wa tawajjahat ila al-Madina, suka tasamma Madina ka'in da na'in, za su je su lallasa ta, su kashe musulmi, sarara abin da aka yi musu a Badar. To a daidai wannan lokaci labari ya kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Madina. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kulla mitin na gaugawa tsakanin shi da sahabbai, ya ba da shawara ko ya nemi a ba shi shawara me ya kamata a yi, shin su zauna su kare Madina ko a'a su fita duk da ba su da yawa su tunkari wancan adadin na sojojin Makka. Ƙarshe dai shawara ta kai ƙarshe cewa su fita. Da haka suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin tarban wancan adadin mai yawa, yawan da ya kai soja 3000 na Ƙuraishawa. Suka je wajen dutsen Uhudu suka tsaya wuri. Adadin musulmai mutum 1000 ne, adadin arna mutum 3000. To a daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tahe da sahabbansa sojoji mutum 1000, sai Abdullahi dan Ubayy ya shirya makirci da shi da sauran munafukai su 300, sai suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ai ko manzon Allah yaƙin nan da za a yi ba bisa son ran shi zai yi shi ba, wasu ne suka tilasta shi. Shi abin da ya so a tsaya Madina, a ba Madina kariya. To amma an tilasta manzon Allah dole ya fito. Don haka mu don me za mu yi yaƙi bisa tilas daga wasu ba daga manzon Allah ba? Don haka sai Abdullahi ɗan Ubayyu ya dawo wa ta tare da mutum 300.
Suka bar manzon Allah cikin adadin da bai kai 700 ba, ko kuma 700 ko 700 da ‘yan kai, su tunkari soja 3,000 na arna. To a daidai wannan lokaci sai sahabbai suka tsaya suna tattaunawa cewa Abdullahi dan Ubayy yaƙi Abdullahi dan Ubayy tare da jama'an munafukan da a tare da shi, da kuma waɗanda suka ce a'a, shi fa musulmi ne, waɗanda ma a tare da su musulmai ne, don me za a yaƙin su? Suka fara rigima wa juna. Sai Allah ya ce famalakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu. Me yake damun ku ne? Fi'ataini, kun dare kun zamo jama'a biyu, fil munafiqina, saboda ɗaya munafukai. Kaga yanzu Allah ya nuna matsayin Abdullahi dan Ubayyu da wannan tawagar ta munafukai. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa innaha tayyiba wa innaha tanfi al-khabatha kama yanfi al-kiru khabatha al-hadid. Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ya ce su waɗannan munafukai waɗanda sun ka baro manzon Allah a lokacin da yake cikin hali na kunci, za su tunkari arnan duniya, to Allah ne fa ya mayar da su saboda abin da sun ka aikata na miyawa. Ibn Abbas ya ce ma'anar arkasahum ai auqahum, Allah ne ya aukar da su a cikin wannan aikin da suka aikata. Saboda mi? Bima kasabu, saboda ɗanyen aikin da suke ta aikatawa. Dama haka aikin sako yake, duk lokacin da ka yi wani baka tuba ba, to zai jawo ma wani irin shi. Shi ma aikin da'a haka yake, duk lokacin da ka yi aikin da'a, to kuma zai jawo wani irin shi. To munafukai suna kan aikin munafunci, haka wannan da sun kai wancan ne jawo shi. Qatada ya ce abin da amana wallahu arkasahum bima kasabu, Allah ne ya kama minhum al-israr, yayin da ya fahimci waɗannan munafukai yan taurin kai ne, mabannata ne, aqabahum bi an khatama ala qulubihim, sai musu azaba ta ruhi zukatansu. Zukatan munafukai ba za su fahimci abin da yake daidai ba, kuma sharrin da a ciki ba ya fita, an riga an kulle zukata. Sai Allah ya ce mana wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar, falan tajida lahu sabila, ba za ka taɓa samun hanyar shiriya tare da shi ba. Duk wanda Allah ya haramta ma gam da katar dacewa, ba za ka taɓa samun hanyar daidai tare da shi ba. Kai ma in ka ce ka kulla tsakaninka da shi, to takan ma za ta lalace kamar yadda tashi ta lalace. Me yasa? Saboda su suka zaɓi ɓatar. Duk wanda kaga ya ɓace, ba wai bai gane shiriya ba ne. Ai duk wanda Alƙur'ani yake da hannun shi, to an nuna masa duk abin da yake shiriya. Idan zuciyar ba ta ƙwarai ba ce, sai shaidan ya ribanci abinai, sai a bar shi hannun shaidan. Haka sun zaɓi ɓata, tun da sun ka zaɓi ɓata, to kun ba wani wanda ya isa ya shiryar da su. Wace irin shirya? Malamai suka ce shiryar da ake nufi nan wato ita ce shirya ta tawfiƙi, domin shirya iri biyu ce. Akwai hidayatul dilala wal irshad, shirya ta a nuna ma ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan kan kowa na iya yin ta, tun daga annabawa har zuwa masu da'awa. Ga ta ita ce muke ƙoƙarin yi, mu yi wa kanmu, mu yi ma wa'yansunmu. Wannan shirya kowa yana mallakarta. Ka shirya da ɗan uwanka, ma'ana ka yi mai bayanin shirya. In ya karɓa, to Allah ya tashi shirya da shi kenan, ko Allah ya nufin shirya da shi. In bai karɓa ba, to kai ka ƙare naka aiki. Shine faɗin Allah da yake ce ma annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. To da annabi da mabiyan annabi duk suna wannan aiki na su tashi su nuna wa mutane daidai. Sai shirya ta biyu, ita ake kira hidayatu tawfiqi wa thabat. A shiga zuciya, a shiryar da zuciyarka ta bi abin da yake daidai.
Bayan an shiryar da ita kuma a tabbatar da ita akan abin da yake daidai, wannan kan ba wanda ya isa hakan sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Allah ka shiryar da mu. Shi yasa kullum addu'a muke yi, Allah ya shiryar da mu. Ko ba muna addu'a ba? Ba kullum muna sallah ba, muna karanta Fatiha? Cikin Fatiha me muke cewa? Ihdina siratal mustaqim. Ihdina, Allah ka shiryar da mu masu sallar nan, as-sirata, titi, al-mustaqim, wanda idan muka bi shi sai aljanna. Kullum addu'a muke yi. To irin wannan shiriya Allah kaɗai yake mallakarta, kuma sai wanda ya zaba. Amma idan Allah ya hango zuciyarka ta ƙwarai ce, to zai shiryar da kai. Haka mu gyara zukatanmu kuma mu yi ta roƙon Allah ya shiryar da mu, sai kaga mun zauna bisa shirya insha Allah, mun zama tata ta zamo tamu. Irin wannan shiriya ta shiga zuciya, a shiryar da mutum, a tabbatar da zuciyar akan shiriya, wannan kan ba wanda ya isa ya yi ta, kowa bai isa ba sai Allah. Hatta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk matsayinsa a wurin Allah, baya shiryar da wanda ya ga dama. Haka Allah ya ce mai: innaka la tahdi man ahbabta, kai ba ka iya shiryar da wanda ka ga dama ka shiryar. Inda ko Annabi na da dama shiryar da wani, da bai bar baffansa ba Abu Talib ya mutu a kahirci. Da Annabi Nuhu alaihi salam bai bar ɗansa ba ya mutu kahiri. Da Annabi Ibrahim bai bar babansa ba ya mutu kahiri. Da Asiya matar Fir'aunu bata bar Fir'aunu ya mutu kahiri ba. Da Annabi Nuhu da Annabi Lut ba su bar matansu suka mutu a kahirai ba. To ballantana kai, sai dai kai iya ƙoƙarinka. Amma in Allah ya tashi jarabtar ka, sai ɗanka ya mutu a kahiri ko a fasiki ko a ɗan bidi'a, kuma kana kallo, kuma a matsayinka na malami mai wa'azi ana ganewa, amma shi bai da rabo cikin wannan shirya. Kuma sai dai ai ta ganin laihinka, gashi nan mai wa'azi, amma kalli ɗa ne, ko kalli baba ne, ko kalli wa ne, ko kalli ƙane ne, ko kalli mata ta. Dama dama ma matar ana iya rabuwa da ita. Amma su waɗannan kuna nan tare, babanka ne, ƙanan babanka ne, wan babanka ne, ɗanka ne, jikanka ne, amma ya man ahbabta. To abin tambaya a nan shin, tunda an ce kai baka iya shiryar da wanda Allah ya ga dama batar da shi, shin wannan batarwa haka kawai Allah yake batar da mutum, ko a'a tana da dalilai? A Allah bai batar da mutum haka kawai. Wannan yayi kama da zalunci. Shi ko Ubangijinka baya zalunta kowa, wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka bai zalunta kowa. To yaya abin yake? Ayar ba tana nuhin Allah yana batar da taurin kai, fajazahumullahu bisalabil hidaya, sai Allah ya musu sakayya ta hanyar ɗebe shiryarsa. To Allah ya yayi da su, sun ƙi, ya nuna musu ga shirya amma suka zaɓi bata, ga sunna suka zaɓi bidi'a, ga tauhidi suka zaɓi shi. Amma mutanen da sun ka nemi shirya kam, Allah ya ce za mu shiryar da su. Wallazina hatadaw zadahum huda, waɗanda suke neman shiriya za mu ƙara musu shiriyar. Haka idan ka ga mutum a bata, shi ya zaɓi ya zama batacci. Idan ka ga mutum yana sabo, shi ya zaɓi ya zamo saɓon, ya binne ya aikata saɓon. Wai me yasa ba zai je ya aikin da'a ba? Tunda Allah ya ce inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Kana koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma ƙa'ida ta biyu da wannan aya take karantar da mu, man asarra ala dalal qad yuhramu tawfiq. Dukkan mutumin da ya doge akan bata, akan saban Allah, akan yin abin da yake ba daidai ba, za a haramta masa dacewa da samun gamdakatar cikin dukkan abubuwan da yake nuhi, hatta da ayyukan duk wani munafunci da yake faɗa da addini. To yanzu magana tausai tsakaninmu da shi babu. In dai muka fahimci wannan munafiki ne kuma yana faɗa da addini, to ba magana mujamala ko mudahana, kawai za a yi yaƙi da shi ne. Allah Ubangiji ya shirya da mu. To sai Allah ya ce mai:
ودوا لو تكفرون إن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم.
ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Allah madaukakin sarki yake cewa waddu, su waɗannan munafukai suna gurin, law takfuruna, ku sahabbai da ai tare da annabi, da kun butulce ma annabi, kun kahirce, kama kafaru, kamar yadda sun ka kahirce. Su sahabbai sun yi imani da baki da zuciyarsu, kuma ga izgili muke musu. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. To irin wannan salo da suka ɗauka, shi sun kaso sabon manzon Allah su ɗauka, sai a bar manzon Allah a tutar babu. Fatakununa, sai ku zamo sawa'an, duk ɗaya da ku da su. Sai Allah ya ce to fala tattakhidhu minhum awliya, ga doka, ku sahabbai kada ku riƙi auliya a masoya minhum daga munafukai. Kana mumini ka riƙi munafiki a matsayin masoyi, to wannan ko kai ko shi wani ku maƙiyi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ba zai zamo ba kana son annabi kuma kana son Abdullahi bin Ubay, ba zai yi ba. Guda za a yi. Da haka Allah ya ce fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai in sun yi hijira dan Allah. Wace hijira ce wannan? Za mu ji rai. Allah ya ce wa law takfuruna kama kafaru, ay tamannaw, kullum abin da a gurin kafirai, an tatrukul imana, ku ku bar imani, mithlahum, ku zamo irin su, hatta ka tasawi dan uwa ne da ya kama kansa, to takaici yake bashi, gurin sa ya zamo irin shi. In kuma shi mazinacin ya ga wannan da ya kama kansa yana bashi shawa, to akwai fatan wannan zai bar zinat insha Allah. To haka dukkan mutanen kirki suke da mutanen banza. Duk inda ka ga mutanen banza da mutanen kirki, to su mutanen kirki suna jin takaicin su mutanen banza, suna jin takaicin mutanen kirki. Abinda suke buri su dawo su zama irin su, duk su lalace su zama mutanen banza. Saboda me? Aikin kirkin ya yi musu wuya, ba su iya yin shi, kun ba su jin daɗin su ga masu yi. Da haka abinda suke su zamo iri guda. Haka abin yake inda ga wasu masu kuɗi, wannan mai kuɗi ne. Allah ka samu zamo cikin waɗanda ake jin takaicin mu. Sai Allah ya ce amma a wannan wuri fa fala tattakhidhu minhum awliya. Sai Allah ya ce ku mutanen kirki kada ku riƙi masoya daga cikin mutanen banza. Dan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, in kai riƙi mutunan banza a matsayin masoyi, to kayan ka ce ko ka koma irin shi. Ai la tajaluhum ashaba wala'i, kar ku mayar da su waɗanda za ku ba wala'a ku, wa nusratin, kar ku mayar da su waɗanda za ku taimaka ma, wa thiqatin, kar ku mayar da su mutanen aminci. Ba a riƙon mugu a matsayin masoyi ko a matsayin wato liwani ko a matsayin amintacce. Je ka nemi mutanen kirki. Don me? Li'annahum azharu al-ida wa khalu, dan sun nuna ƙiyayya su gare ku da kuma annabin ku, kuma sun yaudare ku. Nan da Allah ya ce fala tattakhidhu minhum awliya, sai malam ya ce alwilaya huna, abin da ake ne da wuliyantaka a nan al-intihal, at-tahaluf wa nusra fil harbi. Ku zauna ku yi shawara wa juna, ya za a yi a samu taimako a yaƙi arna, musulunci ya ci gaba. Ba za a yi wannan da munafiki ba, saboda ko to yaushe za ku riƙon su matsayin masoya? Yaushe dokar za ta wato hana aiki, za ta ƙare aiki? Tunda Allah ya ce fala tattakhidhu minhum awliya, doka ce. Yaushe ne ƙarshen wannan doka? Sai Allah ya ce hatta yuhajiru fi sabilillah, sai in sun yi hijira don Allah. Mun ce za mu yi bayanin me ma'anar hijira a nan. Sai malai ce ai hatta yuthabbitu sidqa, hatta yathbutu sidqa imanihim, sai sun tabbatar da gaskiyar imaninsu. Me gaskiyar imaninsu? Bi tarki mu'askaril kufri wal indimam ila jama'atil muslimin, sai sun bar sansanin kafirai sun dawo tare da musulmai. Yanzu tuba ya inganta, imani ya tabbata, yanzu kuna iya hulɗa da su. A amma suna can daji, su shigo cikin gari kuma su ce a ci gaba da hulɗa, a har yanzu da sauran rina a kaba. An gane misali na ko ba gane ba?
Mala ya ce wa kanatil hijratu anzaka, hijira a wancan lokaci alamatul wala'a, alama ce ta cewa mutum ya ba da goyon baya ne lidaulatin islamiyya, ga daular musulunci. Sai ka dawo ka bi mummunai, an yaƙi da kai, sannan aka yadda da imaninka. Amma in dai kana can tare da arna, to har yanzu kai bakin arni ne. Sai Allah ya ce fa in tawallau, idan suka taka wannan doka, suka juya, suka doge akan kahircin su, to yanzu ga wata sabuwar doka, fa khuduhum waqtuluhum, duk inda kun ka gansu ku kama su ku kashe su. Ai in asarru ala dimam lil adu, idan sun tsaya suna tare da makiya koyaushe, wa muharibatul muslimin, kuma suna yaƙar musulmi, fa hukmuhum hukmul muharibin, suna sausu da sauran kahirai duk ɗai. Na karanta ku? Sai malai yake cewa thumma inna Allah istathna min qitali haula'i almunafiqin thalatha firaqin. Sannan waɗannan munafikai da aka ce a yaƙe su, to akwai wasu ƙungiyoyi guda uku daga cikinsu sai Allah ya toge su. Firqataini umira bi tarkihim, ƙungiya biyu daga cikin su munafukan nan sai aka ce a ƙyale su, kar a yaƙe su, duk da ba musulunta su kai ba, suna nan munafukan su, amma kar a yaƙe su. Wa hatta ma ala zalika, ya ce kuma dole ne a ƙyale su, kada a yaƙe su. Idahuma, ɗaya daga cikin su Allah ya faɗa mana su, man yasulu ila qaumin bainahum wa bainal muslimina ahadun, su suna nan munafukai, amma suna da kyakkyawar alaƙa da wasu mutane. Su ko waɗannan mutane suna da yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da musulmai. Bitarkil qitali, yarjejeniyar ta ƙunshi barin yaƙi, su ba za su yaƙi musulmi ba, musulmi ba za su yaƙe su ba, haka aka kulla wannan yarjejeniya. Fa yanzammu ilaihim, su ko waɗancan munafukai suna zuwa wurin su. Fa yakunu lahu hukmuhum fi haqqi dam wal mal, sai zaman hukuncin su guda, ba a taɓa dukiyarsu, ba a taɓa lafiyar jikinsu. Shine Allah ya ce illal ladina yasiluna, sai ko waɗannan da suke zuwa ila qaumin, zuwa ga waɗansu mutane, bainakum wa bainahum mithaqun, akwai riƙaƙƙen alƙawari tsakaninku da waɗannan mutane, ba za su yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe su ba, ba za su taimaka ma waɗanda za su yaƙe ku ba, ba za ku taimaka ma waɗanda za su yaƙe su ba. To su waɗancan munafukan kuma suna da alaƙa da su, to su ma ku ƙyale su. Karanta mana to.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم، وإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله.
Su ne waɗanda Allah ya ce au ja'ukum hasirat suduruhum, sun zo muku amma zukatansu suna cike da kunci, an yuqatilukum, kada su yaƙe ku, au yuqatilu qaumahum, ko kuma su yaƙi mutanensu. Ba su san su yaƙe ku, suna cikin kunci na yaƙar ku, kuma ba su san su zamo tare da ku su yaƙi mutanensu, kuma suna cikin kunci. Kai, munafunci bala'i ne. Su ba su san su musulunta, domin in sun musulunta sai sun yaƙi mutanensu. Sannan kuma ba su san su zama tare da mutanensu, domin in sun zama tare da mutanen sai sun yaƙi musulmi. To su dai suna nan tsakiya. Shi ne ma ce ai baƙau, sun tsaya, la tasma anfusuhum bi qitalikum, rayukansu ba ta yi musu rangwamen yaƙar ku, ba su jin daɗin yaƙar ku, wala bi qitali qaumihim, kun ba su jin daɗin yaƙar mutanensu in sun zamo tare da musulmai. Wa ahabbu tarka liqitali fariqaini, sai suka zabi kawai su bar ma yaƙin dukan jama'a biyu. Wa haula'i aidan umira bi tarkihim, mala ya ce su ma waɗannan an ba da umarni a ƙyale su. Wa zakara hikimata, Allah ya ambaci hikimar da ta sa kada a yaƙe su fi zalika, da ya ce walau sha Allah, inda Allah ya ga dama, la sallatahum, Da ya ba su iko, alaikum, akan ku, falaqatalukum, duk su kakkashe ku. Haka kada ku ɗauka cewa maƙiya da kuka taɓa haɗuwa da su, Allah ya ba ku nasara a kansu, ko kuma suka ƙyale ku, dubarunku ne. A'a, su ko waɗancan da suke cikin jidalin har yanzu rashin dubarunsu ne? A'a, kar ka yi wannan magana. Da ka tuna cewa ku fa Allah ya ba ku nasara, kun samu kanku a cikin zaman lafiya, kawai ku gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Amma wancan tattalin da tanadin ba shi ba ne, kun ba za a bar tattalin ba, ba za a bar tanadin ba. A yi tattali, a yi tanadi, amma ba shi ba ne. Su ma waɗancan da suke cikin jidali da tashin hankali da rikici, ba ƙarancin tattalinsu ba ne ko kuma ƙarancin tanadinsu ba ne, in jarabawa ce daga Allah. Ga aya: walau sha Allahu la sallatahum, inda Allah ya ga dama da ya ba su nasara da iko, alaikum, akan ku, falaqatalukum, su yaƙe ku duk su kakkashe ku. Jama'a, lamarin kamar tamka da tamka, haka ne ko ba haka ba? Muna wani abu kama da zaurance. Sai ma da yake cewa dangane da waɗannan mutane, fa innal umural mumakkina thalathatu aqsamin, abubuwan da ke iya yiwuwa a nan abu uku ne ga waɗannan mutane waɗanda su ba su son su yaƙe ku, kun ba son su yaƙi mutanensu. Ma'ana ba su son su musulunta su zamo tare da ku saboda za su yaƙi mutanensu, tunda ku ba ku daina yaƙin ba ku matsayinku na musulmi. Sannan ba su son su yaƙe ku, don haka ba su zama tare da mutanensu, don in sun koma ma wurin mutanensu to sai sun yaƙe ku. To sai malam ya ce akwai abubuwa guda uku: in ma an yakunu ma'akum, ko dai su zamo tare da ku ko musulmi, wa yuqatilu a'da'akum, su yaƙi duk inda maƙiyanku suke. Wa hadha muta'addirun min haula, wannan ba zai yi gare su ba kuma. Fadar al'amru bayna qitalikum ma qaumihim, sai abu biyu ya rage: ko dai su yaƙe ku tare da mutanensu, wa bayna tarki qitalil fariqaini, ko kuma su daina yaƙar kowa su koma tsakiya. Wa huwa ahwanul amrayni alaikum, wannan shine mafi saukin lamarin biyu gare ku ko musulmi. Sai malai ya ce wallahu qadirun, Allah ya faɗa muku cewa shi yana da iko, ala taslitihim alaikum, akan ya ba su nasara da ƙarfi da hujja akan ku, faqabal afiya, amma kuma sai ya koran muku da shi, ya kore su, ya kawo muku zaman lahiya. To ku karɓi wannan zaman lahiya. Allah mun karɓa, mun gode. Wa amadu rabbakum, ku gode ma Ubangijinku, allazi kaffa aydiyahum, wanda ya kame hannuwansu, ankum, suka ƙyale ku, ma'a tamakkuni min zalik, tare da suna da damar su kawo muku hari. Ka karanta ina ta zalukum, sai Allah ya ce fa in i'tazalukum, idan wannan kason da ake labari sun ƙaurace muku, falam yuqatilukum, su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykum salama, suka jefa muku kalima ta sulhu tsakaninku da su, to fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai sa muku wata hanya ba ta cin mutuncin su ko ta yaƙar ku. Ba ku da wata hanya ta biyu wadda za ku yaƙe su. Sai malai ya ce fa innal firqata thalitha ko thaniya, wannan jama'a ta biyu da mun ka kare bayani, a ɗan saurara muna ko, tara kul qitalal mu'minin, sun bar yaƙan mummunai. Jama'a ta biyu da mun ka ƙara bayani a ɗazu sun bar yaƙan mummunai ihtiraman lahum, saboda suna girmama mummunai. La khawfan ala anfusihim, ba wai don suna jin tsoron kawunan su ba ne, a'a, su kawai suna girmama mummunai, shi yasa ba su yaƙe su ba. Wa amma hadhihi alfirqa, amma wannan ƙungiyar ta ƙarshe, fatarakuhu, sun bar yaƙan mummunai, khawfan, don suna jin tsoron mummunai, la ihtiram, ba don suna girmama mummunan ba. Bal law wajadu fursatan, mala ya ce da za su samu dama, fi qitalil mu'minin, wajen yaƙar mummunai, fa innahum musta'idduna lintihaziha, to suna iya ƙoƙarin kuma salama, ba su jefa muku kalima ta sulhu tsakaninku da su ba, wa yakuffu aydiyahum, ba su kame hannuwansu ba daga barin ku, fa khudhuhum, to ku kama su, waqtuluhum, ku ta kashe su, haythu faqiftumuhum, duk inda kun ka same su, in dai ba cikin watanni ne masu alfarma ba. Wa ulaikum, masu wannan sifa ɗinku, ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, mun ba ku hujja bayyananna ta yaƙar su. Saboda mi? Musuluncin ku suke nufi.
Saboda mi? Ba su san bunƙasar addinin ku, ba san ganin duk wani wanda ba musulmi ba. Don haka mun ba ku sultanan mubina, ai hujjatun bayyina wadiha, hujja ta gahili, likaunihim mu'tadina zalimina lakum tarikina lil musalama, saboda yan ta'adda ne, azzalumai ne, ba san zaman lahiya. Fala yalumu illa anfusahum, in ma an yaƙe su to kada su zargi kowa sai kawunansu. Na'am, ci gaba ne. Eh to, satajidun, karanta.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم.
Ku kara haske hitila.
ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
To ga wasu kaso na gaba kuma. Malai ce haulai kanu yuzhiruna lil muslimina annahum yuriduna al-amana was-sulh. Su wannan wani kaso ne na daban, za su zo su bayyana musulmi cewa suna son zaman lafiya da sulhu. Wa fil waqti nafsihi, kuma a wannan lokacin, yuzhiruna liqaumihim al-kafirin, sai su koma wajen mutanen su kafirai suna bayyana musu annahum ma'ahum aidan, suna tare da su. Munafunci bala'i ne, Allah ka kare mu daga munafunci. Ai kanu yatalawwanuna bi hasbil maslaha, su duk inda ta fada rataya, in sun je wajen kafirai, muna nan tare da ku, mu ma kafircin nan fa muna nan muna yi. In sun dawo wajen musulmai su ce mu wa sallar nan da mu ake yin ta. Shine Allah ya ce satajiduna akharin, za ka samu wasu, yuriduna, suna son, an ya'manukum, su amince muku, wa ya'manu qaumahum, kuma su amince mu mutanensu. Ko ina suna son su ba da aminci da zaman lafiya. Ay yuriduna an yakunu fi amanin min almuslimin, suna son a samu zaman lafiya da yarjejeniya tsakaninsu da musulmi. Wa fi nafsil waqti fi amanin min qaumihim alkafirin, kuma a lokaci guda suna son kafirai su yarda da su. Sai zama kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha, ko yaushe aka bayar da su zuwa ga wata fitina sai a nakasar da su, a dawo da su a cikinta. Ai kullama du'u ila shirk, ko yaushe arna suka kira su zuwa ga yin shirka, au qitalil muslimin, ko aka gayyace su zuwa ga yaƙar musulmi, raja'u ilai, sai su koma mushrikan, su koma mushrikai, su koma kafirai, ngami su fihi, su nice a ciki, kafircin ma da su aka yi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce fa in lam ya'tazilukum, idan irin waɗannan mutane ba su ƙaurace muku ba, ai fa in lam yabta'idu an qitalikum, in ba su daina yaƙar ku ba, kuma ba su bijiro muku da sulhu ba galili, walam yakuffu aydiyahum an adiyatikum, kuma su daina cutar da ku ba, to su ma ga doka a kansu, fakhuduhum, ku kama su, waqtuluhum, ku kashe su, haythu saqiftumuhum, duk inda kun ka same su. Ai fi hali istimrarihim fil ida, in dai suna nan suna nuna muku kiyayya, wal qital, suna yaƙar ku, yakun lil muslimin al haqq, musulmi suna da haƙƙi fi qitalihim haythu wajudu, su yaƙe su duk inda sun ka same su. Sai Allah ya ce wa ulaikum, masu wannan sifa, ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, mun sanya muku hujja bayyananna dangane da su. Ai a aqakumullahu hujjatan wadiha, Allah ya ba ku hujja ta gahili, wa mashru'a, hujjar da shari'a ta yarda da ita, fi qitalihim, cewa ku yaƙe su, bi sababi khiyanatihim, saboda cin amanar su, wa udwanihim, da kuma ainihin wato shishigin su. Ko lokaci ga shi wata sabuwar magana ce kuma wai to shugaba ya ce mu tsaya nan. So yan uwa, nan za mu tsaya, sai dai za mu yi addu'a. Don Allah tsaya, a tsaya mu yi addu'a. Yayin addu'a na Tambaya guda ce kuma kamar yadda nace ban zo da ita. Wanda suka yi tambayoyi sai su sake rubutowa. Tambihi, yan uwa, yau muna 7 ga watan Ramadan. Jiya fa, kamar jiya ne muka ɗauki azumin nan, amma gashi har sati guda zai zo ya wuce. Kuma bisa jarabawa ga wasu bayu, har yanzu suna nan su ba su bambance watan Ramadana ba da wani shi. Duk abin da sun ka saba wanda ba daidai ba, suna nan suna ta abinsu. Duk ƙoƙarin da aka yi na ibada, in banda azumin nan babu abin da suka yi. Maganar sallah ba ruwansu, ba ta rana ba ko ta dare ba su yi. Ƙur'ani yana nan suna kallon masu karantawa suna karantawa. Wasu da dukiya, duk taimakon nan da bayin Allah na gari mawadata suke yi, su kuwa jikinsu babu ruwansu. Haka mu yi iya ƙoƙarin mu. Ramadana wani wuri ne da Allah zai iya baka aljanna, ya tsamo sunanka daga wuta, a tabbatar da shi a cikin aljanna kuma shi kenan. Idan ba a gafarta ma a cikin watan Ramadana ba, dan Allah a wani wata kake tunanin a gafarta ma? January ko February? Haka mu yi iya ƙoƙarin mu, ƴan uwa. Ramadana yana tahiya ne ana ƙara ibada, yana tahiya ne ana ƙara ibada. Kar ka zargi shaidan, Annabi ya faɗa mana cewa an ɗaure shi. Don haka in akwai wani abu da za ka zarga, to zargi son zuciyarka. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi." Innan nafsa, kalli yadda aka ƙarfafa maganar ga adatu taukidi, inna lalle, asalin maganar annafsu ammaratun bisu, rayuwa tana umarni da mugun abu. Sai Allah domin ya ƙarfafa, in ma akwai shakku tare da kai, a tafiyar da shakkun. In ma ba ka cikin masu shakku dangane da maganar Allah, to ka'idar balaga ana saukar da wanda bai shakku matsayin mai shakku, sai a sa harafin da ke kore shakku. Sai Allah ya ce, "Innan nafsa," lalle kowace irin rayuwa, la'ammaratun bisu'i, tana yawan umarni da mummuna, illa ma rahima rabbi, sai abin da Ubangiji ya yi nami na jin kai. To Allah na ma jin kai ne in ya ga da gaske kake yi. Ɗazu mun ka ƙare karanta aya, "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana walladhina hatadaw zadahum huda." Don haka duk wanda yake nufin yi da gaske, Allah zai taimake shi. Allah ka sa mu dace. Yan uwa, sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka don karatun nan na Alƙur'ani da muka yi, don salatin nan da muka yi wa annabinka. Ya Allah, duk wanda yake da buƙata a nan ta alkhairi, Allah ka biya mana baki ɗaya. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Ya Allah, muna da damuwa daban-daban. Allah, kai ne mai tafiyar da damuwa. Allah, ka kuranye mana damuwanmu. Ya Allah, wannan gari na Amarawa, Allah ka sa masa albarka. Ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela, Allah ka sa mata albarka. Jihar mu ta Sokoto, Allah ka sa mata albarka. Yankin mu na arewacin Najeriya, ya Allah ka sa masa albarka. Ya Allah, muna roƙonka duk masu nihin mu da sharri, cikin gida suke ko a waje, mun san su ko ba mu san su ba, ya Allah ka shirye su in akwai shiriya tare da su. Ya Allah, in babu shiriya tare da su, ko su waye, ya Allah ka darkake su. Ya Allah ka darkake su. Ya Allah, kai ne ka san abin da a ɓoye, kuma kai ka san abin da yake bayyane. Babu abin da mun ka sani sai abin da ya hito mana ga hili. Ya Allah, mun barka da duk wanda yake shirya mana mugun abu a cikin gida ko a waje. Ya Allah, ka yi muna maganin shi. Allah, ka sa kwanakin da mun ka tasan masu hi daɗi bisa ga waɗanda muke ciki a yanzu. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah, siyasa tana zuwa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Allah, waɗanda muke da su idan nagari ne, suna iya ƙoƙarin su wa ganin cewa mun ci gaba, wajen ganin cewa sun ba mu haƙƙinmu. Ya Allah, ka kiyaye musu kujerunsu. Allah, ka kare su daga tallan lafiya. Ya Allah, ka sa su koma. Ya Allah, in ba nagari ba ne, suna cikin masu nihinmu da sharri, Allah ka karye kujerunsu ko su waye. Ya Allah, duk mai kyakkyawar zuciya, mai nihinmu da alkhairi, Cikin waɗanda suke son su mallake mu, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah, masu mummunan manufa zuwa gare mu, ko su waye, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, Allah don girman ka Allah ka karya shi. Ya Allah, don girman ka Allah ka karya shi. Allah, ko mun zaɓe, ya Allah kada ka sa ya ci. Ya Allah, ko mun zaɓe, ya Allah kada ka sa ya ci. Ya.